Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar ƙasar Nijar, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Sannun mu da abun da ya samu a cikin jihar Dosso, wanda suka riga mu jiya Laraba. Allah ji kansu, Allah rahamshe su, Allah sa kwanciya huta ce. To, dangance da bidiyo kan da nake ta yi, wanga shine bidiyo kashi na tara. Muna le 9 décembre 2021. To, game da al'amarin nan na hare-hare da ake kai muna, dole sai mun ɗauki mataki. Turan nan sai mun yi matakin da za a kore su. Ba turan za mu maida ma hankali ba, mu maida ma matsafansu hankali. Waɗannan mutum biyu da nake cewa Na'ura da Hawwa'u, waɗanda a cikin Danzama wajen Cité Député. Dole sai mun yi hanyar da za mu yi mu raba su da ƙasarmu. Waɗannan matsafa ne. Su ne ke da komai na musibar da ake ciki. Na'urar nan shi ke tallafa ana cin nasara ga Sogamu. Ita wannan tsohuwa ita ke tallafa musu gidan tsafinsu. Muhammadu Isu shi ya kasu wannan cikin wannan ƙasa tamu Nijar. Suna da gidan tsafi, idan ka fita daga ambassade Amérique, sai ambassade Japon, sai ambassade Nigeria, in za ka Gudal. Akwai inda ake sako dawakai nan ko ake kiwon dawakai. To gida daga wanda laɓe da gidan dawakan nan, kuma can gaba yana laɓe da gidan ruwa. To nan ne suke luwaɗi. Muhammadu Isu ɗan luwaɗi ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa. In ji ni Muhammadu Alzuma Nainu. Muhammadu Isu ɗan luwaɗi ne. Sannan wannan gida Idi Masta da Petit Bube ɗan Gudal su ne a riƙe da wannan akala ta komai. Makamman ma asalin suka yi kwamanda a Nijar, makamman na fo ne don wanda ba za a ci nasara ba. Yadda suke suna da wata mace a cikin gidan, su a garinsu su mace ce, to aljana ce, amma da siffa bani Adam. Kwazo zai zo neman sa'a, farjinta zai sa bakin shi a gare shi. Akwai abin take zubo musu. Dalilin su samu arziki a duniya. Za a ce ma ka je ƙarshen majingininka da safiya ko duk wani lokacin da aka baka za ka isko abun da kake so na kuɗi. To wannan mata tsohuwan nan ta Danzama ita ke tallafa ma wannan gidan. Ita ce a ƙarshen ita ikonta ne wannan abu yake. To dalilin da yasa ake kashe mun sogan saboda aljannu su samu abinci, su samu abun sha, cewa da jini da nama. Kuma su kanka su yan tsafin akwai waɗanda ke cin sassan mutane. Mutum uku garin zana, Muhammad Isu, Petit Bube, Idi Masta, duk wanda ce ƙarya ne ya yi bidiyo haka kamar da ni ya ƙaryatar da ni. Idan ban kashe mai zakari, Allah ya ɗebe mai albarka. Wallahi zan hana zakarin shi tashi har abadi abada. Muhammadu Isu, mun barka da Allah. Kana shugaban ƙasa ne, shugaban jagorancin Nijar, ƙasar musulmai, kana luwaɗi. Sannan kuma akwai mata 'yan maɗigo, mata masu neman mata, maza masu neman maza. Mun bar ku da Allah, Allah ya isa tsakanin mu da ku. Zan zo Nijar, cibiyar tsafin ku na san da take. Inda kuka yi kafin da kuka ɗarme Nijar gaba ɗaya na san shi. Ni bi iznillahi zan je in tone wannan abu. Babu mahalukin da isa shi hana ni. Kuma kwacce ƙarya ne da kai Muhammadu Isu da Petit Bube da Idi Masta ya yi bidiyo ko da na segondi 7 ne, in jiya a kunne na. Kun jama'a in aka yi ku turo min shi. In ban kashe mutum zakari, Allah ya ɗebe mai albarka. Kun yi kaɗan da ku dammare mu ƙasar mu Nijar. Allah halicce mu, ya ba ku jagoranci. Ka ɗauko maciyata don ku cuta mu ƙasar mu. To sirrin ku yana hannuna. Aljannar, cibiyar aljanna take a jihar Filinge ne, na sani da take aje. Na sani da nan ina isa appel vidéo ga 'yan Hilinge, aje a wurin gwada musu inda take. Inda kuma asirin naku, cibiyar asirin naku binne na sani. Zan kira 'yan wannan jiha in yi appel vidéo da su sai in ce musu ga wurin nan. Amma ba za su kashe karya asirin. Idan na zo bi izinin ne zan je in karya asirin. Wannan hare-hare ana yin shi ne saboda mulkin Muhammadu Isu ya ɗore akan iko. Kuma kamin ya zo da wannan ƙungiya sai da an kai yarjejeniya da shi ne akan ƙungiyar tsafi. Wannan ƙungiyar tsafi da ake dan a samu abin duniya. Suka ce za su tallafa mai ta hanyar shi samu mulki, amma sai in ya ba da izinin za a kashe al'ummar ƙasar shi. Ya ce ya yarda. Aka tallafa mai ta hanyar tsafi da hanyar arziki. Aka ɗauki mulki aka danƙa Muhammadu Isu. Shi a dalilin ne ya zo aka waɗannan musabbabin mutane suka zo kullum a kai hari, a kashe waɗanga, kullum a kai, bai damu ba saboda shi gyaran mulkin shi ne. To har yanzu ma shi ne. Ba yi na ba ne, yin Allah ne, Allah ne sanar da ni da wannan. Yin Allah ne. Ban taɓa tunanin zan sanin wanga abu ba. Amma da Allah sanar da ni dole in waye ma kowa kai, ba na tsoron kowa daga cikinsu. Muhammadu Isu, ka cuci kanka, kuma kai ɗan luwaɗi ne, ka cuci kanka, luwaɗi ɗaya ishe ka musiba. Saboda luwaɗi aka shahe wata al'umma.
Ka zo kana shugaban musulmi kuma ɗan luwaɗi. Bayan manzo Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya nema wani alfarma na a jinkirta muna da kowa da musibar shi. San ya je ya suka abin shi. To kai ka zo ka kaɗa mu cikin musiba gaba ɗayan mu. To sannan kuma wanga har-hare da ake, arziki ne an nan kwance cikin ƙasar Nijar. Abun da ya sa suka ce za su yi barrage de Kandadji, ba huta ce za a gina, suna da labarin arzikin. Ita wannan aljana akwai maimakon da suke ta fito musu zahiri kan mutum ta ba su plan in komai da suka so a duniya su tura. Sai aka ba su plan da dutsen na Kandadji. To ba nan ne wurin dutsen arziki yake ba. Daga Baibatan Ayaru, Baibatan Ayaru har zuwa Alhindo, nan zinariya ce a kwance. Daga Alhindo har bakin abattoir ta Ayaru, zinariya da diyama ne nan. Daga bakin abattoir ta Ayaru har otal Amanokar, nan zinariya ce. To a nan ma otal Amanokar, ita wannan ajiya ce ta Annabi Nuhu alaihi salam, ajiya ce. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa. Kar ku yi mamaki, Allah ne sanar da ni da wannan abu. Ba mahaluki ne isa shi ƙaryata ni. Kuma babu wanda nake jin tsoron ko wanda zai iya taka min burki akan bidiyo kan gar nake. Dole sai na sanar da al'ummata. Ƙasanmu na cikin arziki. Sannan Doson ga suka ce za su tafi, wanga asirin na tona shi ne. Za su je Doso. Yallu, kwancin nan na Yallu duka arziki ne. Daga Balbal zuwa Yallu. To Yallun nan, kwancin nan duka arziki na ƙasanmu ne. Shi ne su kashe mutane kuma su toni arziki. Babu inda za su ci arziki turan nan. Code yana hannuna. Al'umma mu kama karatu Alƙur'ani da istighfari, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, salatin nabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim, da hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko mu kama karatun Yasin akan Allah ya karya hukumar da matsafansu da aljannun da ke kama su. Sannan za mu yi musu da zanga-zanga baki ba za mu yi musu ba. Ku kama karatu Alƙur'ani, kuma kar mu yi bambancin kabila, wala Bahaushe, Buzu, Bazabarme, duka ɗaya muke. An bi hanyoyi ne na a cuɗanya mu da mu watse. Allah ya hana. To yanzu aka zo da ƙarfin iko ne ake nan ana kashe mu. Kar mu yi bambancin kabila. Ba shi ba ne. Duk abin da za a sanarwa, Bazabarme sanarwa Bahaushe, Bahaushe ya gaya ma Bazabarme, kowa ya gaya ma wani. Wanda za mu fita ƙasar mu cikin musiba. Sirri yana a hannuna ne. Su sun sani saboda aljannar su ta gaya musu. Sun sani. Wallahi summa tallahi idan suna tsahin su, duk abin suke tana dariya, dariya da take ni ne take kallo, ina kallon ta. Ba yi na ba ne, yin Allah ne. Ina da sirri game da Nijar ƙasata, sirri ba ɗan kaɗan ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.